Da safe. Sallar jana'iza ma ita ma 100,000 ce. An gane? Nafila 100,000, sallar jana'iza ita ma me 100,000. Ya kamata ki kwanta a gida kina sallah? Sai dai mai uzuri, mai larura, wadda ba za ta iya ba, ko tana nesa da harami, ba ta da kuɗin mota. Sai dawaful wada'i, dawafin bankwana. Dole ne dawafin bankwana. In an gama aikin hajji ba a komawa gida Najeriya sai an yi dawafin bankwana. Ki ji da kyau. Amma wanda jini ya zo mata kafin a yi dawafi, an zo za a tafi jini ya zo mata, to wannan an ɗauke mata nauyi dawafi na bankwana, ba sai ta yi ba. Kuna fahimta na? Idan an yi dawafin bankwana kenan za a tafi airport, shikenan sai a tafi gida. A taƙaice wannan shine aikin hajjin a cikin kwana 5 ko kwana 6. In kun yi wannan an gama, babu wani abu mai wahala. Sai shawarwari da za mu baku, wacce ta san baƙuwa ne ta nemi mai ido ta tafi tare da ita. Kuma duk abin da za ku yi, ku ringa yi a group. Ko bata za ku yi, ku bata ku biyar yafi sauƙi. In kika bari kika bata ke ɗaya akwai damuwa, kuma wallahi ana bata. Kun ganin nan duk zaƙin bakin da nake yi, wallahi ina bata. Nakan ɗebi zuga mu tafi, amma sai da amfani da location. Kuma yanzu alhamdulillah akwai location, ana sa location a waya, to ku gane location ɗin gurinku, kuma ku kira yan su gaya muku location, za ku iya bin location insha Allah, shi ma zai iya taimaka. Wannan shine ɗan bayani a taƙaice da za mu yi. Muna fatan Allah ba mu dacewa. Mace mai al'ada wanda jini ya zo mata a tun jiya ko a yau, kar ki damu, baki da matsala komai, duk abin da ake ki je ki lafiya lau. Al'ada ba ta hana aikin hajji, al'ada ba ta hana kwanan Muzdalifa, ba ta hana tsayuwar Arfa, ba ta hana jifa. Abinda ba za ki ba kawai Ka'aba ne ba za ki je ki dawafi ba. Haka na Aisha, an zo za a yi aikin hajji, jini ya zo mata. Ta ce, ya Rasulullahi, ga jini ya zo. Annabi ya ce, ya Aisha, wani abu ne da Allah ya rubuta shi akan mata na bani Adam. If'ali ma yaf'alul hajj, ki aikata abin da mai aikin hajji yake aikatawa, ghaira Allah ta tofi bil bait, kawai dawafi ne ba za ki ba. Kenan kawai zaki komai da komai, sai ki bari idan jini ya ɗauke sai a raka ki Ka'aba ki dawafin ki ke sa shi, shikenan baki da damuwa. Akwai wata shekara da muka samu wata hajiya irin nan tana ta kuka, an ce kin shiga uku, aikin hajjin ki ya lalace, jinin al'ada ya zo. Jinin al'ada bai hana komai, dawafi ne kawai ba za a yi ba. Allah sa kuna ganewa.
An fahimce ni? To Allah ya sa mu gane, Allah ya taimaka. Idan mai akwai mai tambaya ɗaya biyu za mu yi amsa saboda za mu ƙara gaba insha Allah. To, wani jimi na gajiya.
Na gajiya.
Ka zo kenan.
Mun zo malam.
Ya fama?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akwai da bai samu zuwa ba wannan lokaci.
Ai tunda ai ka zo kar yanzu. Insha Allah.
Allah ya saka da
To yayi insha Allah. Me tambayar ki hajiya? Wai kayan ihramin nan, farin kayan nan ko wani kaya da ake ihrami za a iya canja ƙwarai kuwa. In yayi datti a cire shi a sa wani. In mutum ya buƙaci wanka zafi yayi yawa ya shiga ya cire ya wanka, duk ya halatta. Na'am. A wanda take da al'ada sai da ta zo nan mai al'ada ta ɗauke ta yi wankanta na al'ada. Niyya, daman niyya ai tun a Makka za ta yi, ba sai ta sake sabuwar niyya ba. Ai daman niyya, ai shi mai al'ada fa zaki wankan ki, zaki sa ihramin ki kamar ba ki yi. An gane? Babu wata damuwa a ciki. Na'am. Bismillah. Ma ehe, wannan mai kirani kenan. Mai aikin hajjin tamattu'i, umra daban, hajji daban. Tamattu'i shine zuwan ku daga Madina ba kun yi umra ba, sai ku cire kayan ku ci gaba da zama a gida, ku sa turare, ku cire gashi, shine tamattu'i. Wannan umra daban, sai kuma niyyar aikin hajji yau kuka ɗauka. To mai kirani shi kuma tun daga Madina zai ɗauki niyyar aikin hajji da umra a haɗe. To a matsalarsa shi baya cire wannan ihramin sai ranar sallah. Duka maza da mata duka. Eh, ba za a sa safa ba. Ba za a saka ba. Na'am. Wai idan an gama aikin hajji zaka iya wani umra ko haji? Umra? Eh, ana iya wani umra amma sai ka je Madina ka ɗauko niyya. Wannan nusuk ɗin naki zaki iya zuwa ko ina a ƙasar nan. Sai ki je Madina ki hau mota, sai ki je miƙati ki ɗauko, sai ki zo ki. Miƙati wannan umrar da ake ta Tan'im ɗin nan, mata masu al'ada, mata masu larura, su ne aka ba su dama za su iya zuwa Tan'im Masjid Aisha su ɗauko umrarsu. Ina fata ana fahimta. Na'am, bismillah. Ranar da za a je ba za a sa lema ƙwarai kuwa. Za a iya sa lema. Kuka ai mata ihramin ku ba akwai hijabi ma akan ki ba. Za a iya lullubewa, kawai fuska ne ba za a rufe ba. Na'am.
Ana da wasu ifada wanda bai yi ba sai bayan jifa, in ya je Makka zai iya komawa hotel ya ajiye kayan shi kafin
Kwarai kuwa, dawaful ifada wanda bai yi ba sai da ya koma Makka, zaka iya komawa hotel kai wanka ka ci abinci sai ka taho kai dawaful ifadan ka da sa'ayinka.
Wanda bai bar filin Arfa ba sai dare.
Wanda bai bar filin Arfa ba sai dare bai da damuwa, sai wuce Muzdalifa ya je kwana. Na'am. Wanda al'adarsa ta zo tun a Madina. Na'am. Ƙwarai kuwa. Eh, ba zai yi ba mana. Sai yayi aikin ajinsa gaba ɗaya, ifradi zai. Aikin hajji tsura kaɗai zai, sai ya zauna sai ya gama al'adarsa, in ya koma Makka sai yayi sa'ayi, yayi dawafi, yayi sa'ayi, yayi aikin hajji kaɗai. Bayan wannan in an gama aikin hajji sai ya koma Masjidu Aisha, in tana son umra ta yi kamar yadda Aisha ta yi, sai ta je ta ɗauko umrar ta sabuwa. Kin ga ta tashi da hajji, ta tashi da umra. Kun gane bayaninta? Matar da al'ada ta zo mata tun a Madina bata ɗauke ba, har suka taho nan bata ɗauke ba, har aka gama aikin hajji bata ɗauke ba, ya za ta yi? Aikin hajji tsurarsa shi kaɗai za ta yi, ba umra a ciki. Ifradi za ta yi. Za ta yi duk ayyukan aikin hajji da ake gaba ɗaya. Sai an gama sai ta je ta jira jinin sai ya ɗauke. In ya ɗauke sai ta je ta yi sa'ayinta da ɗawafinta, ta yi aski, ta gama aikin hajjinta. In tana son umra sai ta tafi Masjid Aisha ta je ta ɗauko sabuwar umra. Ba ta da bambanci da sauran. Na bismillah. Eh, ba za a sa ba. Ai son banzan naku yayi yawa kuma. Na'am. Har niqabi malamai sun hana, sun ce, amma sun ba da dama saboda fitina.
A iya sawa. Na'am. Wanda bai dawaful ifada ba, ba sai yayi wanka ba, ba wani wankan da za a idan za a yi dawaful ifada, ba wani wanka. Ƙwarai ko in yayi abu guda biyu fa, in dai kin yi abu guda biyu a ranar sallah ya halatta ki cire gashi. Na'am.
Kenan mutum ba zai yanka ba?
Eh, ba zai yanka ba, mai ifradi baya yanka. Sai dai in kina da wadatattun kuɗi dan sadaka zaki yi. Na'am, hajiya. Wa alaikum salam. Ai da mun tambayan ne hajiya, jira nake. Ranar sallah wanda bai samu tafiya Maka ba, in ya dawo nan Mina aka samu gate ɗin duk a rurrufe, ko ina ya zauna yayi, kuma ballantana ma ba za a samu gate a rufe ba, sai dai bai san hanya ba. In ya tafi dole ya dawo, sai dai in bai san hanya ba. Amma ko a ina mutum ya zama Mina, ko a Ingila, a ƙasar Ingila, ko a ƙasar Indiya, ko ina, Indiya a cikin Mina ne yayi. Sauri hajiya. A'a, ai shikenan na baki ansa, ba sai kin ban tarihi ba. Eh, babu damuwa, kawai in dai kin zauna a cikin Mina hajjin ki yayi. Ko a Makka kika zauna ba ku shigo ba, to za ku yi yanka ne. Shikenan, yanka kawai za ku yi, za ku yi yankan fidiya. Kun shigo daga baya? Kun kwana a Mina ko ba kwana ba? Shikenan yayi. Yayi, wai dole sai na ce hajjin ya ɓaci, na ce miki yayi. Na'am. Zai iya kirani, zai iya ifradi, duk wanda ya ga dama. Me kirani? Haɗe aikin hajji da umra a tare. Yawwa. Na'am, shikenan jama'a mu yi addu'a. Na'am. Malama, za a cire kaya, za a yi wanka, duk ya halatta. Wai me yasa kuke nema kanku wahala? Me? A ko meye ne ana iya cire kaya, ana iya wanka, ana iya canja kaya duka. Khalas? ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. Ya Allah ka samu aikin hajji lafiya, Allah ka samu gama lafiya, Allah ka yaye mana dukkan fitina, Allah ka kare mu da karewa, marasa lafiyan cikin mu ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyar su. Ya Allah, da muka zo lafiya ka mai da mu gidan mu lafiya. Ƙasar mu Najeriya Allah ka sa albarka da zaman lafiya ci. Waɗanda mazajen su suke da damuwa da su Allah ya warware musu, wanda suke da damuwa da abokanan zama mata Allah warware musu, wanda suke da wani ciwo ko cuta Allah ya yaye musu. Iyayenmu da suka riga mu Allah Ubangiji ka yafe musu, malamanmu Allah ka yafe musu. Muna muku addu'a Allah sa a gama lafiya, Allah sa a yi aiki lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.